رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kama kullun yau ma wannan safiya ta Talata, 19 ga watan Zulhijja, shekara 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 25 ga watan 6 miladiya 2024. Safiya ce da Allah ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan babban masallaci na Juma'a, masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, da manufar ci gaba da darussan da muke gabatarwa a cikin wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. Wannan shine darasi na 21 a cikin jerin darussan da muka gabatar. Muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana arzikin karɓa irin wayannan ayyuka na alkhairi, ya kuma nuna mana ladarsu a cikin mizanin ayyukanmu. ‘Yan uwa bayan Allah masu albarka da suke biye da mu kusa da nesa, muna kan bitar tarihin rayuwar sahabi Abu Ayyub al-Ansari ne, wanda darasin da ya gabata Malam ya nuna mana matashiya wajen maƙwabtaka tsakanin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam tare da wannan sahabi, musamman irin zamantakewa na makwabci ya rasa, amma idan ya leƙa ya ga makwabci na yana da, sai ya zan hankali na ya kwanta don ya san yana da dama ya je can ya samu. Kuma wani babban darasi da a ciki, a ce irin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam da waɗannan manyan sahabbai su rasa abin da za su ci su je cikin gidan wani sahabi don su samu. Kai ka san kawai Allah ya shirya haka ne don ya koya mana darasi. Karatu ne kawai Allah ya koya mana, amma ka san annabin alaihi salatu wasalam matsayi ne a wurin Allah ya wuce na ya rasa har sai ya je nema wurin wani. Amma shi Allah yakan shirya abin da ya ga dama ya shirya don ya zama darasi gare mu. Allah ya sa mu ɗauki wannan darasi. To mun ji dai irin yadda ta kaya a darasin da ya gabata a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Kana iya cewa an ci liyafa, ko ba haka ba, an sha gara. Allah ya saka mashi da alkhairi. Kuma annabin rahama ya yi wa'azi bayan an ci abincin, don da ma shi a sha'anin duniya ga wanda ya fahimce ta, kullum ka ɗauka abin da ka haɗu da shi darasi ne gare ka. Bayan an ci abinci annabi ya yi wa'azi, shi ma wa'azi mai girma a darasin da ya gabata. Ba wani abu aka ce ba, dabino ne ɗanye da nunanne, ko ba haka ba, sai ɗan naman akuyan da aka kawo. Amma manzo Allah har kuka ya yi, hawaye na zuba mashi saboda Allah ya tara mai ni'ima gaba ɗaya. Yake cewa wannan ita ce ni'imar da za a tambaye ku game da ita ranar alkiyama. To ka kalli abin da Allah ya ba mu da abin da Allah ya tara mana. Allah ya sa mu gane wannan. Kar mu manta ƙarshen darasin sai annabi rahama ya ce sahabi ne Abu Ayyub al-Ansari yana buƙatar gani na gida gobe, ko? Nan muka tsaya. Wa kana alaihi salatu wassalam la yasna'u lahu ahadun ma'rufan illa ahabba an yujaziyahu alaihi. Yana daga cikin ɗabi'un annabi rahama mafi kyau, baka taɓa yi mai alkhairi ba face sai ya mayan ma da raddi. An gane da Hausa ta ko? Yawwa, sai ya mayan ma da mafi kyawun abin da ka yi mai, shi nake nufi. Baka taɓa yi mai alkhairi ba ya mayan ma da mugunta, a'a, sai ya mayar ma da abin da ya fi alkhairi bisa ga abin da ka yi mai. Wannan shi ya ɗabi'ar manzon Allah.
Sai ce Abu Ayyub al-Ansari, gobe itina gadan. Ashe sahabin bai jiya ba, bai ji sadda ake gayyata ta ya zo gidan Annabi ba gobe. Lakinna Aba Ayyuba lam yasma zalika. Ko da manzon Allah ke wannan gayyata, Abu Ayyuba bai sani ba. Hidimar baki ta ɗauke mai hankali. Kasan duk mai karamci yayi baki ba ya da kwanciyar hankali, ko ba haka ba? Sai sadda ya ga ya wanye lafiya da su, sannan hankali ne zai kwanta. Haka matar da duk adda ta san abin da take yi, mijinta ya manyan baki, ba ta da sauran kwanciyar hankali, sai ta ga an gama hidimar sun wace, sannan hankalinta ya kwanta. To tunda bai jiya ba, faqala lahu Umar radiyallahu anhu, sai Umar yake ce ma Abu Ayyuba, innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya amuruka an ta'tiyahu gadan ya Aba Ayyuba. Yace Abu Ayyuba, baka jiya ba ne, Annabi rahama yana gayyata ka gobe ka same shi gida. Kaga Umar kenan shi ya sanar da shi cewa ga abin da ake ciki fa, Annabi ya gayyace ka ka same shi gida gobe, na ga baka jiya ba. A nan ne faƙala Abu Ayyub sam'an wada'atan li rasulillah. Abu Ayyuba ya karɓa gayyata. Falamma kana lagadu, gari na wayewa, zahaba Abu Ayyuba ila nabi alaihi salatu wassalam. Abu Ayyuba ya sa takalma ne ya yi shiri sai gidan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Yana zuwa suka gaisa da Annabi, aka tattauna. Abu Ayyuba ya yi sallama zai dawo gida. Annabi rahama alaihi salatu wassalam yana da wata ƙwaleliyar bauya, an san bauya ko a wancan zamani. Sai ya kira wannan bauyar, ita ke mashi hidima a cikin gida. Bayan ya kira ta, fa'adahu walidatan kanat takhadumuhu. Sai Abu Ayyub al-Ansari zai na gida ce, kaga wannan yarinya zaman ka take, na baka ita kyauta. Ya ko raƙumi ka ba mutum, ai ka bashi dukiya, ko ba haka ba? Ko raƙumi ka ce ma mutum ya ziyarce ka ce ka ga raƙumin ga na baka shi ka je da shi gida, ai ka bashi alkhairi. Ce ka ga wannan yarinya an na baka ita a matsayin kyauta. Dama ita ke wa Annabi rahama hidima, amma saboda karamci ya ɗauke ta yabba wani, ya ce na baka ita, shi ya zauna haka. Wa qala lahu, zai tashi ya tafi, Annabi rahama ya ce zauna. Abu Ayyuba ya zamna. Sai ce kaga wannan yarinyar da na baka kyauta, ina maka wasiya, istausi biha khairan, don Allah ka kula da ita da kyau. Jama'a, ina fata a gane. Yanzu tana matsayin bauya gare shi, ko ba haka ba? To banda wulakanci, banda cin mutunci don tana bauya gare ka, don Allah ka tsare ta da kyau. Yan uwa bayan Allah, akwai darasi ciki ko babu? Abin da nake nufi, akwai waɗanda Allah ya hore ma, saboda Allah ya hore masa suna da direbobi a gidajensu, wasu na da kuka masu dafa masa abinci, ko ba haka ba? Wasu na da kaza, wasu na da mai gadi. Idan bawa, wanda bawa ne ba ko ɗa ba, ana cewa don Allah a tsare mutunci ne, a kiyaye shi da kyau, a kula da shi da alkhairi. Don Allah ina na da mai gadinka? Bawa ne? Ba bawa ba ne. Ina ta da direbanka? Ina ta da kukanka da ke dafa ma abinci? Ina ta da odalinka? To amma yanzu ka kalla inda kana tattaunawa da wa'annan jinsin mutane da na ambata masu hidima ga wasu bayin Allah, don Allah kawai ya hore masu, wallahi da ka sha abin mamaki irin yadda suke haɗuwa da wulaƙanci da rashin mutunci, wai saboda dai suna aiki ƙarƙashinka. Yanzu jama'a, musulunci zai yarda da wannan? Bawa fa, wanda ita yanzu yana iya kama ta daga nan ya kai ta kasuwar bayi, a kai ta ga dangwali, kila an san dangwali ko, a ɗaure ya ce yana jiran mai saye. Yanzu kana wa direban ka haka? Ka isa? To idan za a ce wanda za ka iya wa haka, don Allah ka tsare mutunci ne, ka kiyaye daraja ta, shi ma mutum ne mai daraja. Ina ta ga direba, ina ta ga odalinka, ina ta ga kaza, ina ta ga kaza. Allah ya samu gyara.
Ya ce da Allah ka tsare mata mutuncinta ya Aba Ayyuba. Fa inna lam nara minha illa khairan ma damat indana. Ce ka ganta nan ta daɗe a matsayin bawaya gidan ga tana yi mana hidima, amma mu dai ba mu taɓa ganin aibin ta ba, mu taɓa ganin illar ta ba. Amma karamci ne ya samu ka ɗauke ta muka ba kyauta, to don Allah in ka je gida da ita a kiyaye mutuncinta. Yanzu wasiya ce fa annabi yake wa sahabi nai. Ada Abu Ayyuba, shikenan sahabi Abu Ayyuba ya taso da bawaya ta kyauta daga annabin rahama alaihi salatu wasalam ila baitihi wa ma'ahu alwalida, yana tare da wannan yarinya. Falamma ra'atha Ummu Ayyuba, mata ta dai kun san irin yadda ta wa annabi hidima jiya ko ba haka ba, kuma ta san ya hita zuwa gayyata annabin rahama. Yanzu yana shigowa gida sai ya ta game gida tare da kwalele ya budurwa. Ka san sha'anin mata kuma ko. Qalat liman hazihi ya Aba Ayyuba, yana sallama ita hankalinta bai ga kowa sai ga yarinyar da yake tare da ita. Tace Abu Ayyuba, wannan kuma daga ina? Kala sai ce kwantar da hankalinki. A'a, ina tambaya shin wannan ta wace ce? Sai ce mata lana tamu ce. Tamu ce. Har yanzu bata gamsu ba ko? Ban gane tamu ba. Sai ce mana hana iyaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ce manzan Allah ziyarar gada ne kai mai ya bani ita matsayin kyauta. Faƙalat, su mata ne da suke zaune gidajen mazansu saboda Allah. Jama'a ina fata a gane, ba ina nufin yanzu babu irin waɗannan mata ba, ƙaranci dai sun kai. Ƙaranci sun kai. Macen da take zaune da kai tsakani da Allah a matsayin mijinta tana neman ta samu aljanna. Ita ce take nema kullun ka zan bisa ga saiti saboda a gudu tare a tsira tare. Ba wacce take ƙoƙarin kullun ta halaka ka ba. Da yawa, da yawa an sha samu mutanen kirki da dama, amma mata a cikin gida su ne sababin halakarsu a ofis, sababin halakarsu a kaza. Saboda me? Abin da take nema a kawo mata ya fi ƙarfin albashi ne. To sai me? Sai halaka jama'a, shi a hakika fa. Abin da take neman sai an yi gidan ya fi ƙarfin albashi ne. Don haka sai halaka. Amma matan da su suke da manufa ta a gudu tare a tsira tare, ina? Wanda suke cewa abin da ka samu na halal muna maraba da shi duk yadda yake. Yi haƙuri da duk abin da ba halali ba ne, ba damuwa ba ne don ka dawo mana da abu kaɗan ko kuma marar daɗi inda shi a halal. To mata nawa yanzu a haka? Akwai su amma ba su da yawa. To cikin irin wannan hali ne ta ji kyautar daga wa? Daga annabi rahama ko? Kuma ba ta san annabi ya yi mai wasiya ba, amma saboda girman manzon Allah a cikin zuciyarta. Ta ce annabi ya baka ita? Ce i. Kala ta ce a azim bihi min manihin wa akarim biha min minhatin. Ta ce wallahi wannan kyauta babba ce, don haka ka darajanta kyautar, musamman shi wanda ya bayar da kyautar. Jama'a an gane ai ko? Yanzu wannan mai gida ya yi sa'a ko bai sa'a ba? Kyauta daga manzon Allah, to wallahi a girmama ta. Ita kyautar kanta saboda inda ta hito. Abin da yasa na ce su Allah suke nufi. In wata ce ka kawo mata kyauta daga manzon Allah, wallahi bata damu ba. Tun daga wannan lokaci za ta fara azabtar da yarinyar. Ba ruwanta da waye ba da kyautar, balle ta mutunta kyautar. Ta ce to wallahi a girmama wanda ya bayar, sannan a girmama kyautar kanta saboda inda ta hito. Faƙala sai ce to ai ke baki ko sani ba.
Wa qad awsana biha khairan, kahin ma in taso sai da manzo Allah ya zaunar da ni sallallahu alaihi wasallam yayi man wasiya in tsare mutuncin yarinyar ga. Tace shin haka an kai? Yace i. Faƙala, sai ta ce to akwai aiki mai gida. Ya ce me aikin? A sai ce to wa kaifa nasna'u biha hatta nunaffiza wasiyyata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A matsayinta ta zamo bauya gidan ga, mun san matsayinta bauya ce, kuma manzo Allah ya ce mu tsare mutuncinta mu kiyaye ta, to yaya za mu yi wai mu tsare wannan wasiya ko tana bauya gidanmu? Girman wasiya take kallo kuma tana bauya gidan. Yanzu manzo Allah ya ce a kiyaye ta, za su kira ta su ce ke tashi wanke man tukunya. Jin take in ta yi haka nan bata kiyaye mutuncin ma annabi ba, ko ba a gane ba? Sai ta ce to wai yanzu yaya za mu yi da wagga wasiya mai gida? Faƙala, shi ma mai gidan ya gane karatun, sai ce wallahi ni kaina tun sadda manzo Allah ya man wasiya kuma ga ta a matsayin bawaya karkashi na ya ce in zo da ita gida, wannan shi a tunanina. Ta yaya zan yi mu'amala da ita a matsayin bawaya manzo Allah ya yi man wasiya? In ce wanke man riga, kawo man takalma, kuma manzo a'a. Sai ta ce to mi an mahita? Ya ce la ajidu li wasiyyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam biha khairan min an utikaha. Ya ce wallahi ni ban ga mahita ba irin mu mai da yarinya ga ɗiya, mu ba ta yanci ta zama ɗiya. Shi kawai an mahita gare mu da kiyaye mutunci da wasiyar annabin rahama gare mu. Kun ji yadda ake biyan annabin rahama, kun ji yadda ake soyayya ga annabi. Ita ce tsantsar soyayya ga manzo Allah. Manzo Allah ya ja layi ka ji ba ka iya tsallakawa, babu soyayya da ta kai wannan. Duk yadda ɗa yake shi yana biyayya ga uba, yana son uba, uba ya ja layi ya tsallake, ka san magana banza yake faɗi. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To wannan ita ce tantagare soyayya ga manzon Allah. Ce wallahi bai mu san yadda za mu yi ba, tana bauya ƙarƙashin mu, mu taka tsantsan ɗin da za mu yi ban san yadda za mu iya yi ne ba. Amma mafita guda ce, mu kira yarinyar nan mu ce ke yanzu mu adda mulkin ki, to ke zama ɗiya, mun yanta ki. Jama'a akwai karamcin da ya yi wannan. Faƙalan matar da ta ji haka an samu mata ya aiki ko ba haka ba ne? Ita yanzu salim alim kwancin ta za ta yi, ta samu ya aiki wadda za ta yi girki, iyaka ta wanke ta sha, ta wanke 10 ta sa 5, ko ba haka ba ne? Har tsawa za ta yi, ya har yanzu ba a gama ba. Amma dai mijin ya hito da wannan. Faƙalar ta ce hudita ila sawabi fa anta muwaffaqun summa a'taka. Ta ce wallahi mai gida Allah ya shirya da kai bisa ga daidai. Wannan shawara da ka zo da ita ni ma na yi muwafaka. Aka kira yarinya aka ce ke zama ya daga yanzu, mun baki yanci. Yanzu idan manzon Allah ya ji wannan karamci zai ji daɗi, zai ji farin ciki ko ba zai ji ba? Zai ji farin ciki. Ka ji yadda ake mu'amalar, ka ji yadda addinin mu yake tafiya dan uwa. Wannan shine tantagarya. Duk sanda haga musulmi ba bisa ga irin wannan tsarin ba, to ka ɗauka shine musulmin ya karkace, ba addinin ba wallahi. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Addinin shi haka yake, sai dai mu ne muke bauɗe ma addinin. Don haka ashe idan muka karkace ma addinin bai kamata a sauƙi addinin ba, wanda ya karkace shi ya kamata a sauka yan uwa, ba addinin mu ba. Wallahi addinin mu ba ya da suka a mu'amala, ba ya da suka a ibada. Allah ya sa mu gane haka. Yanzu mun ji duk waɗannan darussa ƙarƙashin wannan sahabi dangane da mi mu'amala, zamantakewa, yanayi na mu'amala. Ba nan ɗaya take ba. Sabon annabi alaihi salatu wasalam duk faifan da ka ɗauko na rayuwa sai ka ji bajinta irin ta. Sai yanzu wannan fagen mu'amala ne kawai, ko ba haka ba? Fagen zamantakewa ne kawai. Yace hazihi ba'alu suwari hayati Abi Ayyub al-Ansari fi silmihi. Wannan wani abu ne kaɗan daga cikin rayuwar wannan sahabi na zamantakewa da mu'amala, ana zaman lafiya. Ya ce falau uti halaka an taƙifa ala ba'ali suwari hayatihi fi harbihi, inda za ka samu dama a ɗan baka labarin rayuwar sahabin a wurin yaƙe-yaƙe, a wurin gwadin bajinta.
Ya ce la ra'aita ajaban, wallahi da ka sha mamaki. Faqad asha Abu Ayyuba radiyallahu anhu dula hayatihi gaziyan hatta qila. Rayuwar a fagen yaƙi haka aka kwashe tsawon rayuwa a cikin yaƙe-yaƙe bayan an shiga musulunci. Hatta ƙila innahu, sai da tarihi ya tabbatar muna wannan sahabi Abu Ayyub al-Ansari, saboda karɓa kiran annabin rahama alaihi salatu wassalam a hitafi sabilillahi fagen daga, lam yatakhallaf an gazwatin gazaha al-muslimuna munzu ahadin rasuli sallallahu alaihi wasallam ila zamani Muawiya. Yace tun zamanin annabi ba ake yaƙi ba, to babu wani yaƙi da aka taɓa ƙullawa ƙarƙashin musulunci tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har lokacin sahabi khalifa Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, kai har lokacin Muawiya yana khalifa, duk yaƙoƙan da aka yi a tarihi babu yaƙin da Abu Ayyub al-Ansari ba a hita da shi ba. Illa iza kana munshagilan anha bi ukhra, in ka gan shi ba ya wurin wannan yaƙin to yana wurin wani. Don a lokacin sahabbai akwai sadda za a ce runduna a shirya ta a ce ta fita wannan ɓangare ta je ta yi jihadi, ba ta dawo ba, a ji akwai buƙata a shirya wata runduna kuma ta yi nan. To kaga waɗanda ke can tunda ba su dawo ba a cewa su rabu kuma a gansu nan. Shi yasa ya ce in ka gane ba ka gane wurin wannan yaƙin ba to yana wurin wani, amma dai bai taɓa zama ana yaƙi tsakanin arna da musulmi ba tun zamanin annabi har zuwa lokacin Sayyidina Muawiya, face yana wurin yaƙi duk yaƙoƙan da aka yi a wannan zamani. Wa kanat akhiru gazawatihi, mala ya ce bari in baka labarin wani yaƙi da yayi shi an na ƙarshe a rayuwa ta yi. Duk sauran yaƙoƙan mu bassu saboda babu lokaci aiko. To amma bari mu baka tarihin yaƙin da yayi na ƙarshe a rayuwa ta yi. Yaushe? Hina jahaza Muawiyatu jaishan bi qiyadati ibnihi Yazid. Muawiya ibn Abu Sufyan yana shugaban ƙasa, Amirul Muminina, ya shirya wani gagarumin yaƙi, sai ya ɗauko ɗan ciki ne ya bashi kwamandan wannan runduna, Yazid. Manufar wannan runduna ta shiga ƙasar Rum, ta yi ta kutsawa tana musuluntar da garuruwan ko kuma a gwabza har sai ta kai babban birnin Rum a wannan lokaci, headquarter Alƙisɗanɗiniya. Wacce ita ake ce ma birnin Istanbul a yanzu da yaren zamani. Ya ce manufa in sun tafi a ƙasar Rum, to ba maganar dawowa ba ce, tafiya za su yi sai sun kai wannan birni headquarter, sai an ci garin. Kuma gari ne da kar ku manta a waccan duniya da Rum da Farisa, Iran, su ne sufafawa ta waccan duniya. Don haka headquarter Rum ta wancan lokaci Alƙisɗanɗaniya, Alƙisɗanɗiniya ko tana da wani garu ko in ce katanga da ta zagaye garin, kuma katanga ce da suke yi a wancan lokaci wacce garin ba ya shigowa saboda a lokacin yaƙi ake. To sai sahabi ko kuma khalifa Muawiya ko sarkin musulmi Muawiya ya shirya runduna ce ta je ƙasar, kuma sai an fashe wannan garin. Wa kana Abu Ayyuba anadhak shaykhan da'inan fi sinni. A lokacin da ake wannan shirin fita wannan yaƙi, sahabin mu Abu Ayyub al-Ansari ya tsufa ƙwarai da gaske, shekaru sun yi nisa, shekaru sun ja. Saboda yin ana maganar Yahabu nahwa 80 min umrihi, ana magana shekara 80. Ya ta sama shekara 80 jama'a. Ai kaga shekaru sun yi nisa. To a lokacin da aka shirya wannan yaƙin, Abu Ayyub al-Ansari shekarun shi sun ta sama 80. Amma tarin shekarun, tsufan yawan shekarun, falam yamna'hu zalika min an yandawiya ta hatta liwa'i Yazida. Dan shekara 80 zai hita yaƙi, ya ce i shekarun ba su hana ya kawo suna ne a yi rijista ta cikin sojojin da za su fita wannan yaƙin ƙarƙashin jagorancin ɗan sarkin musulmi Yazidu ba. Aka ga suna ne cikin bataliya. Ce tafiyar fa sai an tsallaki ruwa a wancan lokaci, kuma ka san ba irin jiragen ruwan nan ne ba, ko ba haka ba? Ya ce i babu matsala, da shi za a yi wannan tafiya. Wa an yamkhura ubabal bahari, da shi za a keta wannan kumfa ta teku. Gaziyan fi sabilillahi, yana cikin sojojin da suka fito saboda yaƙi fi sabilillah. Lakinnahu, an fito kam tare da shi da wannan manufa, lakinnahu lam yamdi gairu qalilin ala munazalatil aduwwi. Sun shiga kenan ƙasar Rum, an fara mubaraza da muharaba da ƙital, shine munazala tare da maƙiya. Ana farawa kenan hatta marida Abu Ayyuba maradan aq'adahu an muwasalatil qitali, sai rashin lafiya ya kwantar da Abu Ayyuba sahabinmu, kuma rashin lafiyar da yasa baya iya mafita yaƙin. Kaga dole sai a aje shi khema tare da mata da masu hidima ana jinyar shi. Shi yasa haga a sojoji dole a samu irin wayannan, ko ba haka ba? Masu dafa abinci, masu kula da lafiyar majinyata da masu kaza, saboda bai yiwuwa a ce kowa ya fita yaƙi, to wane ne zai dafa ma sojojin abinci? Wane ne in an samu rauni zai kula da rashin lafiyar su? Wane ne zai yi kaza? Da haka Abu Ayyub al-Ansari sai ya dawo khema yana jinya a matsayin rashin lafiya, ya hana shi muwasala a ci gaba da yaƙin da shi. Faja a Yazidu, kwamandan da kai ne, kwamandan bataliyar Yazidu shine ya zo yanzu gashi nan liya'udahu, don ya gaishe shi ya ce mashi ya jiki. A lokacin da suke tattaunawa da sahabinmu da kwamanda Yazidu, wasa alahu, nan ne kwamanda yake tambayar sahabinmu dattijan Abu Ayyub al-Ansari, ya ce alaka min hajatin ya Aba Ayyub? Ya ce Abu Ayyuba, ko akwai wata buƙata da kake so a biya maka a wannan yanayi da kake ciki? Faƙala Abu Ayyuba ya ce, ina da buƙata Yazidu, a matsayinka na kwamandan sojojin da muka hito wannan yaƙi da su, ina so lokacin da aka samu dama aka tara su don a yi musu gargaɗi ko huɗuba, to buƙata ta gare ka, iqra anni assalama ala junudil muslimina, ka ce Abu Ayyub al-Ansari yana gaishe su. Wannan ita buƙata ta ta farko. Bayan ka isar da gaisuwa ta gare su da fatan alkhairi, wa kullahum, ka gaya masu cewa ni dattijan kenan Abu Ayyub al-Ansari ko yusikum Abu Ayyuba, ka ce ina masojojinka wasiya an yugilu fi ardil aduwi ila abba adigayatin. Abin da ya fito da mu, manufar sarkin musulmi, in mun fara yaƙin ƙasar nan kada mu bari mu yi ta tafiya cikin ƙasar sai mun musuluntar da ƙasar har sai mun kai hedikwatar ƙasar. To ka ce ina musu wasiya kar su mance da wannan alƙawali.
In an fara a yi tayi sai an kai gaya, sai an kai wannan hedikwata. Don da wannan alkawali muka fito, da shi muka yi mubaya'a ga sarkin musulmi, ka ce ina musu wannan wasiya kar su manta da cika wannan alkawali. Sai an kai gaya, sai an cimma manufa. Waccan hedikwata tasu, wancan birni na Alƙisɗanɗiniya, sai an kai gare, kuma sai an fasa garin, sai an ci garin. Wannan shi an wasiyata, komi wahala, komi rutsu, kada a manta da wannan alwashi. Sai ce insha Allahu wannan wasiya da wannan buƙata taka sai an isar da ita kamar ma an gama. Sai ce buƙata ta ta biyu ko ta gaba, wa an tahmiluhu ma'akum, ka ce kuma Abu Ayyub al-Ansari marar lafiyan nan da an kwance yana da buƙatar duk sadda aka ci wannan gari za ana ga na gaba, to kar a ce yana cikin marar lafiya a bashi nan kwance, a ɗauke shi a tafi da shi yaƙi garin na gaba. An tahmiluhu ma'akum, ku riƙa ɗauka ta tare da ku duk inda za ana. Ba ya da lafiya. Jama'a, musulunci ya yi mai rangwame ya zauna ko bai yi mai ba? Ya yi mai, amma ce wasiya ta kar a banni kwance. Idan an ƙare da wannan garin, an ci shi da yaƙi ko ya musulunta, za ana gari na gaba. Ya ce ka ce wasiya ta ga sojojinka a ɗauke ni a yi tafiyar tare da ni. Wa an tadfinuhu tahta aqdamikum inda aswaril qisdandiniya, kuma ko da Allah ya yi man cikawa dalilin wannan rashin lafiya, a yi ƙoƙari sai an cimma manufar da ta hito da mu, sai an ci birnin Alƙisɗanɗiniyyar da sarkin musulmi ya hito da manufar sai mun ci garin. In an ci wannan garin, to a zo daidai katangar garin da suka yi wacce ta hana a shiga garin shekara da shekaru, gefen ta ko ƙarƙashinta a yi man kabari na a ruhe ne wurin, saboda nan mun ka cimma burinmu. Ce to ka ji bukatata. Wa an tahmiluhu ma'akum wa an tadfinuhu tahta aqdamikum inda aswaril qisdandiniya. Har yanzu katanga tana nan Istanbul, har yanzu zaman da ake yi. Sai dai a yi mata gyare-gyare saboda tarihi, amma har yanzu katangar tana nan. Shikenan kwamanda ya dawo bayan ya gama da marar lafiya, ya fuskanci sojoji ne. Yana idar da wannan nasiha da wasiya da buƙata ta Abu Ayyub al-Ansari, wala faza an fasahu a ɗahira, sai ga labari ya kawo ma kwamanda, sahabinka Abu Ayyub al-Ansari da ka zo gani kuka tattauna, Allah ya yi mashi cikawa. Rayuwa ta yi halinta. Sai me kenan? Istajaba jundul muslimina li ragabati sahibi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sojojin nan suka ce to in Allah ya so, tunda dai wannan ita buƙata Abu Ayyub al-Ansari ko, sai mun cimma manufar mu. Suka ce wallahi sai buƙata Abu Ayyub al-Ansari ta cika insha Allah. Ba za mu yi mai kabari a nan ba, tunda dai muna cinkayar birnin Istanbul, ina faɗi a yaren zamani ko ba haka ba. In Allah ya so sai mun ci garin, kuma inda ya ce a yi mai kabari insha Allah sai mun yi mai kabari wurin. Jama'a, wasiya Abu Ayyub al-Ansari ta ƙara sa ƙwarin gwiwa ga sojojin nan ko ba ta ƙara sa ƙwarin gwiwa ba? Kaji yadda dattijan suke. Wa karru ala jundil aduwil karra ba'dal karra. Wannan wasiya ta sa masu ƙwarin gwiwa, babu sassabci tsakaninsu da arna maƙiya Allah. Su kai hari yau su kai gobe, hatta balagu aswaral qisdandiniya, kankace kaza ga su ga birnin Qisdandiniya. Wahum yahmiluna Aba Ayyuba ma'ahum, suna ɗauke da wannan sahabi.
Aka gwabza arnan da suke cikin gari, Allah ya ba musulmi nasara, aka ci garin. Suka shiga garin har aka kai ga katangar. Wa hunaka hafaru lahu qabran wa warauhu fihi. Sannan aka gina kabarin sahabi Abu Ayyub al-Ansari daidai katanga inda ya ce yanzu haka kabarin Abu Ayyub al-Ansari yana Istanbul, daidai katangar, saboda nan aka cimma gurin da Allah ya sa aka fito saboda shi. Dan uwa bawan Allah, idan wannan shi abbajinta Abu Ayyub al-Ansari a wannan yaƙi da yana shekara 80, yanzu don Allah baka so ka je yaƙoƙan da yana ɗan shekara 30, 40 ba, 50? Kai ka san da ka ji labarin, kai ka san da ka san abin da aka yi. Yana shekara 80 kenan. To haka sahabban annabin rahama suke, bayan Allah nan managarta. Duk faifan da ka ɗauko nasu na rayuwa za ka isko abin koyi ne, babu tangarɗa. In ana zaune lafiya mu'amalar haka take, in an hita yaƙi haka take. Rahimallahu Aba Ayyub al-Ansari. Allah ya kai jin kai da rahama ga kabarin Abu Ayyub al-Ansari. Faqad aba illa an yamuta ala zuhuril jiyadi safinati. Allah ya ɗauke mai, Allah ya yi mai rangwame jama'a, ko ba haka ba? Ga tsufa, ga rashin lahiya, amma ya ƙi yarda, bai yadda ba, ya hisan ya mutu yana bisa ga manyan dawakin yaƙi. Gaziyan fi sabilillahi, a matsayi ne na mayaƙi saboda Allah. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Wa sinnuhu tuqaribu 80, kuma yana ɗan shekara kusan 80. Haka aka yi, rayuwa ta zo ƙarshe bisa ga wannan tsari na kyakkyawar cikawa. Allah tabaraka wa ta'ala kai mana arzikin kyakkyawar cikawa. Bayan Allah kuma, ina jin nan ya kamata darasin mu ya zamo ƙarshe a wannan zama, ƙarshen tarihin wannan rayuwa mai cike da albarka, wacce take cike da abin koyi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu koyi da wayannan bayin Allah. Karatun da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda akwai kuskure ciki, Allah ya yafe mana kuma ya cire shi cikin zukatan masu sauraren mu. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.